Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta, shin malam, naji ana cewa idan mutum ya mutu, kawo misali kakansa, wa idan jikansa ya masa sadaka ba ta zuwa gare shi, in jiwa? Ai ba ma kakanka ko babanka ko ɗanka ko jikanka ko ɗan uwanka ma, ko bare ya sadaka ya ce yayi da sunanka, za ta je gare ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna guda biyu, ya ce haza anni, wannan nawa ne, wa haza amma lam yudhi fi ummati, wannan kuma duk wanda bai layya ba a cikin al'ummata, shi kuma na yanka masa wannan. Saboda aikinka ne, in ka ba wani shikenan. Kuma ai da wani baya ba da aikin wani, ya zai a lahira a biya wani da aikin wani? Kaga aikin naka ne kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san fallasashe? Sahabbai suka ce a wanda bai da kuɗi da kaya. Yace man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza, fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Yace kun san fallasashe? Suka ce mara kuɗi da kaya. Yace a'a, wannan talaka kenan. Fallasashe zai zo alkiyama, ga sallah yayi mai yawa, ga azumi, ga zakka, ga haji, amma tare da haka shatama haza, ba shi da sana'a sai ɗurawa mutane a shari'a, sai zage-zage, sai ɓatanci, sai cin mutuncin masu mutunci. Wa akala mala haza, sai cin dukiyar jama'a. Wa qazafa haza, yema wancan kage, yema wancan shari. To sai su zo su yi layi: Allah ya mun kage, Allah ya zage ni, Allah ya mun shari. To sai a dinga karɓar aikinsa na lada ana ba mutane. Kai me ya maka kazafi? Ungwa haji, ungwa sallah, ungwa zakka. Sai ya zama layin bai ƙare ba, aikin ladan ya ƙare. To ya za a yi? Sai a ce to ku da ya cuta ku dinga kawo laifinku ana ɗora masa. Kai mai kai laifi kaza, to sai a ɗora masa, shi ma a ɗora masa. Ƙarshe sai a wulla shi a wuta. To kaga ashe kenan aikinka arzikinka ne da za a iya ɗiba ma a biya wani. Sai idan mutum ya yi aiki mallakarsa ne, ya ce ya yi waƙafinsa ko ya ba da sadakarsa ga musulmi, kawai wanda in ka ba shi aiki ba zai amfani shi ba shine kafiri. Amma musulmi, mazhaba ta malamai da yawa cikin salaf suna ganin ihda'ul amal, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin su, cewa bayar da aiki zai kai ga wani. Wanda ya ƙarfafa mazhabar ba zai kai ba a wannan zamani, kuma da yawa matasa masu neman ilimi suke bin sa, shine Sheikh Albani. Su sun ɗauka abin da duk Albani ya faɗa shine ƙarshe. Albani malami ne, yana ijtihadi, ya dace ya kuskure. Ba za a ce kawai shikenan a tattare duk ragowar malamai a zubar da su sai abin da Albani ya tarjihi ba. Shi ma Sheikh Albani, Allah ya ji kansa, zuwa ya tarar da ra'ayi uku, sai ya ɗau ɗaya ya ƙarfafa shi. To sai bin su daina aiki? Ka gani? Sai bin su daina aiki. Akwai banci tsakanin Albani ya rawaito hadisi ya inganta shi da kuma Albani ya yi istinba'i, ko Albani ya tarar da saɓani uku ko huɗu, ya ɗau ɗaya ya ba uku, ya ce wannan ɗayan a gurinsa shine ingantacce. Kasancewan Albani ya ɗau ra'ayi ɗaya cikin uku ko huɗu, ya gamsu da shi, ya ƙara masa dalili, ba yana nufin ragowan ra'ayukan kuma an zubar da su a juji ba, suna nan suna aiki. Yanzu ka kamar misali mas'alar yin asham fiye da raka'a 11. Sheikh Albani ya kafa hujja da hadisin na Aisha cewa Annabi baya wuce raka'a 11. Ba ca ya kuka wuce 11 ba, shine baya wuce 11. Amma bai hana a wuce 11 ba. Akwai sahabban da ɗaya ma suke, akwai waɗanda kuma suna yin fiye da ɗaya. Sun ma zo za su bi shi jam'i, ya ce a'a, kowa ya je abin da zai iya. In kuka na ci gaba da yi muku sallah, wajabta muku za a yi, ko ba za ku iya ba. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da abu huɗu: tul, husn, dawam da kuma adad. To sai a zo a yi ta rigima akan adad. Ta Annabi doguwa ce, bakara ake a tsaye kuma a yi ruku'u daidai gwargwadon bakara. Sannan sai ka ga wanda ya hana a yi fiye da 13, shi ko baya yin 13. Sannan zai 13 baya koyi da Annabi akan yadda Annabi ya 13.
A wajen adadi sai a yi ta rigima, amma a wajen kaifiya kuma sai a ce ai nan kowa ya kwashi abin da zai iya. In za ka tsaya a 11, to sai ka yi 11 da yadda annabi ya yi 11. To ya annabi ya 11? Da ya tsaya sai da ya gama bakara kab yana tsaye. Sannan karatunsa in kana da littafi ma za ka iya rubuta in yana karatu. Sannan ya zo ayar azaba sai ya tsaya ya addu'a. In ya zo ta rahama sai ya tsaya ya roƙi rahama. Sannan ya ruku'u irin tsayuwar da ya yi a bakaran nan, to in ya ruku'u irin ta zai ko kusa da ita. Akwai sahabin da ya ce na taɓa bin annabi sallah sau ɗaya na so in gudu. Kaifiyar tana da wahala. To shi yasa ya ce kowa ya je salatul layl masana masana, kowa ya je abin da zai iya. To kaga wannan ra'ayin Sheikh Albani ne na cewa in ba ɗan da ka haifa ba, duk wanda ya yi aikin alheri ya ce ya baka ba zai je gare ka ba. Wannan mazhaba ce daga cikin mazhabobi. So da haka mazhaba ce albaniya. To akwai kuma wata mazhabar da ita kuma ta yadda cewa duk mai aiki in dai ya ba musulmi kamar yadda yake masa addu'a ta bi shi, to haka nan in ya ciyar da sadaka ya ce ladan a bawa malamina ko maƙocina ko ɗan uwana ko matata ko mace ta yi wa miji, duka zai je tunda nasa ne. Shi yasa wa Allah lil insani illa ma sa'a, aiki naka ne ba za a ɗiba a ba. Sannan ma ai man dalla ala khairin falahu kai ko nuna mutum alheri kai sai an ɗauki lada an baka, shi ma an bashi lada. Da haka wannan shine a taƙaice. Shin malam, na ji ana cewa idan to shine malam dan Allah zan iya kyautatawa macen da ba ta yi min biyayya? To ai watakila rashin kyautatawan ne ya jawo rashin biyayya. Da ca za ka yi ina kyautatawa matata ba ta min biyayya, sai mu ce ƙara kyautatawar. Amma ba ka kyautata mata, to biyayya me za ta yi maka? Kar maka. Wanda ya ce malam menene falalar sallar shafi'i da wutiri? Duk nafilar da ake a duniya ba wacce ta kai shafi'i da wutiri ƙarfi, da ita da raka'atul fajri. Shi yasa ko a lokacin tafiya annabi baya fashin su, raka'atul fajri da kuma shafi'i da wutiri. Waɗannan biyar ɗin ma ka ɗauke su sun ishe ka. Ka dinga shafi'i da wutiri aƙalla uku ko aƙalla ɗaya, sannan kuma ka dinga yin raka'atul fajri. Suna da ƙarfi, suna da falala. Don ita ce sallar da aka yi saɓani akan shin ita ma wajibi ce ko ba wajibi ba ce. Har Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa wanda baya shafi'i da wutiri in ya ba da shaida a kotu ba za a karɓa ba don fasiki ne. Shi a mazhabarsa kenan. Amma mu mai riko da mazhabarsa ba. Yanzu a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal in ka kai mutum ƙara kotu aka ce ya kawo shaida, da aka kawo shaidan sai ka ce ranka ya daɗe ina sukan wannan shaida. Alƙali ce ba mutumin kirki ce, ka ce mutumin kirki ne amma baya shafi'i da wutiri. To a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal sai a soke shi a matsayin shaida saboda baya shafi'i da wutiri. Kaga ya ɗauke ta da ƙarfin gaske kenan. A mazhabu Hanifa kuma yana ga sallolin farilla shida ne, ya ƙara da wutiri saboda ƙarfin wutiri, yana ga shi ma farilla ne. Amma mu mazhabar mu ta Imam Malik sunna ce mai ƙarfi, in kai zaka samu lada mai yawa, in ba kai ba kuma ka cuci kanka, amma ba za a baka alhaki ba. Wani ya ce malam dan Allah a yi min akan suna Nura. Na ji wani ya ce wa sunan mata ne Nuran Nur. Wato mu da Larabci Nura da takuri a ƙarshe shine Nura, haske mace. Nur, Nur shine namiji. Nura, Nura kuma shi ne aka sa masa takuri. Da ba wani abu ba ne in ma an kira ka da sunan mace sai me? Akwai abin da zaka ga a lafazinsa mace ce amma namiji ake nufi. Yanzu Hamza tu, Usamatu, Dalhatu, Huzaifatu, duk waɗannan lafazin akwai takuri irin na mace, amma kuma ma'anar namiji ne. To wannan ba matsala. Wanda ya ce malam a taimaka mana da wannan bayani da aka yi akan hanyoyin amfani da Zamzam da fa'idodinsa, don Allah malam saboda mu biye su ta wannan karatu. Insha Allah za mu duba. Na yi magana akan, na ma je gindin Zamzam ɗin ina sha ina bayani lokacin da muka je Umara. Sannan kuma na ɗauko littafi da aka rubuta akan fa'idodi wajen guda 60 akan Zamzam, akan hadisin nan na ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Wani malami al-Baghdadi ya tattaro fa'idodi na ruwan Zamzam da yadda ake kiran sunan ruwan Zamzam da waƙoƙin da aka yi masa a zamanin jahiliya. Insha Allah za a maimaita wannan. Wanda ci barka da dare, Allah ya ƙara malam lafiya da imani ya saka da gidan aljanna. Malam na Allah suna Abdul Muttalibi ya halatta ko ya halatta? Baka nan muka yi karatu akan sunaye muka ce shi Ba bauta ba Mutallab ɗin ana nufin bawan da yake bauta masa ba, a'a, mai gidansa kenan. Shi ko Mutallab ɗan uwan mahaifin Abdul Muttalib ne Hashim, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mun yi wannan bayanin a baya baka nan. Akar makala, na kasance ina aiki a wata ma'aikata da take tarawa ma'aikata fanshon, da yadda duk lokacin da yake ya gama aiki zai je a ɗan yi wasu rubuce-rubuce da cike-ciken kuɗin mutum ya fito. Mala, wasu mutane idan muka taimaka musu, sukan wajen fitowar kuɗinsu sukan ɗan yi mana ihsani. Malam, ya halatta karɓar wannan kuɗin da suke bamu? Aikinku ne ku fito musu da kuɗin? Idan aikinku ne da ake biyan ku albashi ku fito musu da kuɗinsu, to ya za ka yi aikinka kuma a baka kuɗi? Idan kuma aiki kake a wani guri sai ya ga cewa ba zai iya fito da kuɗin ba, sai ka zo ka bar aikinka ka zo ka masa aikin fito da kuɗinsa, wannan kuma aiki kai masa kenan. Ɗayan biyu ne, ko aikinka ne ko ba aikinka ba ne. Idan aikinka ne, don me za ka karɓi kuɗinsa? Idan ko ba aikinka ba ne, ai dole ya biya ka tunda ka masa aiki. Shine kawai sai ka duba ka ga wannan fito da kuɗin aikinka ne da ma'aikatar ta ɗauke ka kai ka yi, wanda ake biyan ka albashinka a kai. La shukura alal wajib. Za ka ga Balarabe in yayi maka abu ya burge ka, ka ce na gode, sai ce la shukura alal wajib. Aikin da aka sa ni ne, ba ma sai ka ce ka gode ba, kawai je ka. Zai maka hidima, in ka ce ka gode, ce ba wani godiya, saboda aikin da dama abin da aka ɗauke ni na yi kenan. In ko ka koma ni gefe ka ce zo ya maka wani aikin da ba shi aka sa shi ba, to kaga wannan kuma aiki ne da ba nasa ba. Ce domin na ji wani a wani abokin cikin aikinmu na cewa wai wannan kuɗin idan muka ci haramun ne, saboda daman don mu yi musu wannan cike-ciken aka ɗauke mu aiki. Magana ta ƙare. Malam, don Allah ina ne wannan me yake nufi? Ban gane tsakiyar ba. Ba wannan ɗan bokon ba, Aisar, kai ne ɗan boko mai karance ka. Kai ma a dunkule kenan ka faɗa iya wannan jimlar kawai nake.
Nema wa 'yan matansa guda biyu da aka yi.
Ok, wallahi ɗazuma akwai Profesa Sani Miko ya kira ni, wallahi ya ce min an ɗauke matarsa mai ciki wata 7 da kuma yaro da suke tare da shi. Kuma ni na je waliman Niger State lokacin da ya auren, na gayyata aka je aka yi reception aka yi walima. Sai ke ce min matan nan, malam, da shekaru baya mun gayyace ka Niger State ka je kai mana walima. Yace to wallahi ta tafi gida ta je ta ga iyayenta, an ɗauke ta, kuma tana da ciki wata 7 kuma da 'ya'ya. To lokacin ya ce min akwai Dr. Ahmad Gumi ya shiga ya tattauna da 'yan kidnappers ɗin. To na ta kiran wayarsa a kashe, na kira wayar shi limamin masallacin Sultan Bello, Malam Suleiman, shi ma ban same shi ba. Sai kuma daga baya ga an nuno hotonsu su biyun duk suna cikin dajin suna tattauna da barayin da suka kwashe su ɗin. To kaga wannan shi ma yace shi ma addu'a ke dan matan ɗan uwana biyu suna hannun ɗan kidnapping yau kimanin sati 2 kenan su. Shi wannan yau kwana 2, wannan kuma sati 2, mata ne guda biyu kuma suna hannun 'yan kidnapping. To kaga wannan akwai buƙatar sa cikin addu'a. So da tashin hankalin ba kaɗan ba ne. Wallahi wannan professor da ya bugo min, baka ji muryarsa yadda ta canza ba, abin tausayi. Matarka ta tafi ta ga iyayenta, a sace maka ita da ciki, kuma yanzu baka san halin da take ciki ba, ga daji, ga ƙananan yara, baka san halin da suke ciki ba, baka san wani irin yanayi suke ciki ba, ga firgici, ga tsoro, ga rashin kulawa, ga rashin abinci, ga wata rama har da duka. Wani ma da naga an nuna suna ta harba bindiga suna tsorata mutane a nan, wani sai ya haɗu zuciya ya mutu, inda bai taɓa ganin gabjejiyar bindiga ana harba ta a gaban sa haka. Ga mata da yara. Wannan musifa ba sai dai mu koma ga Allah, sai dai mu koma ga Allah mu ta istighfari, domin Allah ta'ala ya alƙawarin abu biyu, ya ba mu aminci guda biyu. Ice wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, sai ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum Wa hum yastaghfirun. Can li yu'adhibahum, nan mu'azzibuhum. Allah ya ce in dai annabi yana nan to ba zan muku azaba ba, kun ci albarkacinsa. Ice in ya koma ga Allah kuma abin da ya rage muku istighfari. Shi sa Sayyidina Ali ya ce idan Allah ya cusa wa mutane yawan istighfari to baya so ya musu azaba, don da yana so ya musu azaba sai ya mantar da su istighfari. Ita amma in Allah ya yi muku ilhama kuna ta istighfari, ku aje wannan dabaru, wane ya kyauta wane bai kyauta, saboda an yi faɗan, an yi zagin, an yi yan jarida sun kalli abin ta ɓangaren jarida sun yi bayani, masana harkar tsaro ɗin sun yi bayani, masana tattalin arziki malaman sun yi akan mumbari, kowa an yi duk abin da za a faɗa sai dai ka maimaita, an faɗan, an faɗan. To me ya rage yanzu? Kawai a koma ga Allah. Allah mun tuba, abin nan ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin jami'an tsaro, ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin kowa. Allah kai kaɗai ne abin nan bai fi ƙarfinka ba. Da haka Allah ka shiga. Mutanen da suke wannan abu masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su su daina. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah suna matsawa bayanka. Mutum ya tafi kasuwanci a karɓe shi, a ƙwace ma kuɗi, kuma a ce ‘yan uwansa. Akwai wani nan da aka kama na wajen Rijiyar Lemo, haka aka dinga rufe makota mai 2,000, mai 1,000, mai 200, mai ɗari, haka aka ɗebi kuɗin fa. Kuma aka je suka ce akwai yagaggu a ciki, suka zaro yagaggun 7,000 suka dada su, suka ce da 300,000 suka aka karɓa, suka ce a gyaro waɗannan ƙwaya bakwan da suka yi yage. Sai da aka je aka canzo waɗanda ba yagaggu ba aka ba, suka ƙirga suka ce ya cika, suka ce to mutumin ku zai da gida. Akwai wanda shi da sai suka ce kai ka fa kira 'yan sanda su uku, mun ji ka kira, kakka sake kiran kuwa, ba ruwan mu, kawai zaka dinga kira mu da muke kiran ka, mu zaka kira, kakka sake kiran kuwa, mun san ka kirawo kaza kaza. Kaga abu sai addu'a. Wai irin ka kira ɗin nan ka ce an mun, ka kira anti kidnappers ka ce an mun kaza, to shine shi kuma dan fashin ya kira shi yake ga ma cewa ya fa kira 'yan sanda. To kaga yanzu ba addu'a ba me ya kamata? Suna da wakili a ko ina, a ko ina a cikin gari suna da wakilai, a cikin jami'an tsaro suna da wakilai waɗanda ake raba kuɗin da su. To yanzu wannan in ba Allah ba, wa zai mana maganin abin nan? So da mutum yana daji zai ce a kawo kuɗi miliyan kaza, amma an kama sai ka ya ce nasa bai fi 50,000 ko 100 aka bashi ba. Kaga ashe kenan akwai kidnappers ɗin a cikin gari waɗanda su suke amfani da waɗancan suke karɓar kuɗin su a nan, su kuma tunda a daji suke, in aka ba su 50 aka ba su 100 za su gani da yawa. Wataƙila ma miliyan ɗin da suke ta faɗa bakin su, in sun ga miliyan ɗin ba su iya ƙirga ta ba. To in ba addu'a ba da istighfari da koma ga Allah ba abin da ya rage mana wallahi. Ni dai na gaji da magana akan wani abu, kawai sai dai addu'a da istighfari. Allah ya tausaya mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.